Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji gwamnan Gombe ya sallame masu taimaka masa huɗu saboda hannu a dukan kansila. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel din na subscribe, sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Gwamnan jihar Gombe Muhammad Inuwa Yahaya ya sallami masu taimaka masa huɗu bisa zargin hannu a dukan kansila. Kansilan mazaɓar Shamaki, Honorable Abdulrahman Abubakar Sharif. Arewa Update ta rawaito cewa wannan cikin sanarwa da sakataren gwamnatin jihar Farfesa Ibrahim Abubakar ya fitar a ranar Talata 23 ga watan Disamba na 2025 bayan kammala bincike da kwamiti na musamman kan lamarin. Sanarwar ta ce mutane da aka sallama sun haɗa da Honorable Adamu Abdullahi Tanko, Garba Muhammad Mai Rago, Rabi'u Suleiman Abubakar da Ali Ibrahim Babakaya. Gwamnan ya umarce da su mika dukkanin kayan gwamnati da ke hannunsu ga hukumomi da suka dace ba tare da jinkiri ba. Gwamnatin jihar ta jaddada cewa ba za ta lamunci tashin hankali, rashin da'a ko cin zarafi ta hanyar amfani da makami ba, tare da tabbatar da aniyar ta ta kare zaman lafiya da bin doka a faɗin jihar. A wani hannu kuma ku ji mutane 12 sun rasu sakamakon haɗarin mota da ya faru kusa da ƙauyen Babale akan hanyar Jos zuwa Bauchi a jihar Bauchi. Arewa Update ta rawaito cewa wannan na cikin sanarwa da hukumar bada agajin gaggawa ta ƙasa NEMA ta fitar a ranar Talata 23 ga watan Disamban 2025. Sanarwar ta ce hatsarin ya shafi tireloli biyu da sharon guda biyu da kuma wata motar box, inda mutane biyu suka samu munanan raunuka yayin da wasu biyar suka samu ƙananan raunuka daban-daban. NEMA ta ce jami'an agaji sun ceto waɗanda abin ya shafa tare da kai su asibitoci domin samun kulawa. Ghana tana ci gaba da aikin kawar da motoci domin dawo da zirga-zirga a hanyar. Hukumar ta yi kira ga direbobi da su kiyaye dokokin hanya, su guji gudu fiye da kima tare da tabbatar da ingancin motoci domin kaucewa asarar rayuka. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.